Assalamu alaikum. Muna jajantawa al'ummar jihar Maiduguri bisa ibtila'i da ya faru da su a jiya 16 ga wata na fashewar bam, inda ya sanadiyar mutuwar wasu mutane da dama wanda ba a faɗi adadinsu ba. Jama'ar Maiduguri, Allah Ubangiji ya ba ku haƙuri, Allah kuma Ubangiji ya kawo muku ƙarshen wannan masifa da take faruwa. Gwamnatin Najeriya, gwamnatin Najeriya, ki taimaka wa al'ummar Maiduguri. Wai yanzu jihar Maiduguri ba wani lokaci da za ta samu na da za ta zauna lafiya? Tun fa muna yara, ni dai tun ban da wayo ake fama da rashin tsaro a jihar Maiduguri. Har ila yau Maiduguri ta kasa samun zaman lafiya. Saboda girman Allah, wannan wace irin musiba ce? Ha ba, dan girman Allah a tausaya musu mana. Shekara wajen 18 zuwa 17 ake fama da wannan rashin tsaron a jihar Maiduguri, sai ka ce su ba 'yan Najeriya ba ne? Gwamnatin Najeriya da kuma gwamnan jihar Maiduguri, muna kira a gare ka da ka ɗauki mataki cikin gaggawa wannan abubuwan da suke faruwa. Don girman Allah, don girman Allah, gwamnati ki taimaka al'ummar Maiduguri. Borno State suna fama da rashin tsaro. Ba zan manta ba, shekara 10 ne ko shekara 8 da suka wuce, akwai lokacin da wallahi idan ka taho a nan jihar Kano, 'yan Maiduguri sun cika saboda rashin tsaro, sun baro garuruwansu, sun baro 'yan uwansu da komai nasu, sun dawo Kano. Aka zo lokaci yayi aka ce gashi nan yanzu za su samu su koma garuruwansu, suka samu suka koma. Yanzu ba za a bar su su zauna lafiya ba, su yi recovering ɗin irin masifar da suka bari a baya, shekarun baya da suka wuce zuwa shekara 3, 4? Sai nema ake a kakaba musu, a ƙara dawo musu da wannan masifar da suka taɓa gani. Wannan wace irin masifa ce? Gwamnatin Najeriya, dan girman Allah ki duba, ki duba jihar Maiduguri, a duba jihar Maiduguri, a duba jihar Maiduguri, dan girman Allah gwamnatin Najeriya. Haba, haba, mutanen Maiduguri, ku yi haƙuri, ku kai wa Allah kukanku, Allah yana tare da ku. Amma dai wannan abun abin takaici ne kuma ba ma jin daɗi. Sannan mun yi Allah wadarai da tir da wannan abubuwan da suke faruwa. Allah.